Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 14. Amma zuwan Bintu cikin siyasa, ko da Maryam bata kusa za ta bi tana fara'a. Tana faɗin, "Anti Maryam, antin mu ta dawo," dole ta fito. Idan kuma Maryam ce ta dawo, sai ta nemo Amira ta faɗa mata cikin jin daɗi. Har ta kai suna barin abin da suke yi su zo su tari junansu cikin nuna jin daɗin su. Yau ma haka ne, don har baya ta je tana faɗa wa Maryam dawowan Amira. Idan Maryam ta zo da murna tana wayar uwarta sanda zuwa. Don ita bata fita ba. Na suka zauna a falo, Amira bayan ta cire kayan jikinta ta fito, Bintu ta aje mata abinci da ruwa ta fara ci, suna hira tsakaninsu. Tana faɗin, "Kai, yau wallahi akwai rana ga zafi. Duk da dama na matsi na dawo na cire wannan kayan na samu ruwan sanyi na sha." Mace ta ce, "Ai ko mu da ke gida wannan ranar zafin ta ya ishe mu. Allah dai ya mana rahama kawai." Yaran suka amsa da amin ya Allah. Amma kila an kusa fara ruwan sama ne don zafin yau yayi yawa. Bintu ke faɗin haka. Sai suka sanya dariya ga baki ɗayansu. Maryam tana ƙoƙarin cewa ke Bintu, ai haka garin nan yake da shegen zafi wallahi. Sai gani suka an ɗaga labulen ɗakin kawai. Ashe Nafisa ce. Gaba ɗaya suka juya don ganin waye haka ba ko sallama zai faɗo musu kai tsaye. To yar bakin ciki, ashe an zo nema na shine don bakin ciki irin naku na gado kika faɗa min ko? To ta Allah ba taku ba. Wai da kike yi ne? Inji Amira take tambayan ta a cikin ɗaga murya. Ke mana yar bakin ciki mai shegen kishin tsiya kamar na uwarta. Ni ba ni na hana a zo a soki ba, balle ki gwada min bakin cikin ki karara a fili. Nafisa, ni ba sa ki bace ba, balle dan kin kwaso dan rashin mutuncin ki irin ki ya ce wani na ki kira miki shi da renin wayo. Jiya renin hankali, oho, sai yanzu ai na ankara na kuma ƙara gane farin bakin cikin ki a fili wallahi, don na ga aikin hassada yau. To wallahi haka za ku ƙare tambaɗaɗɗu lalatattu, sai bakin kitifi ku da uwar ku a ɗaki, dangin shace da shaye-shaye kawai. Kafin ta ce wani abu babu wanda ya san Maryam ta kai inda take, ta ko shaƙo wuyanta ji kake ta za mari biyu lafiyayyu ta kwashe ta da su. Umma ta fito, "Wallahi ga su Amira can sun tarar wa Anti Nafisa da duka," in ji karama ƙanwata take faɗa wa uwarsu. Haba, gaba ɗaya suka yi faɗin maje hankali a tashi daidai duk su kuma sun yi waje inda Nafisa take tsaye da Maryam. Mace tana faɗin, "Ke ina ya isa haka nan, ƙyale ta, ba ta yi ita kaɗai." Daga nesa Umma ke faɗin, "Wallahi idan kuka ƙara dukan ta yau sai dai duk a kai mu asibiti a gidan nan. Kai mana kai maras kaji marasa mutunci kawai. Haukan ashe ba akan Sadauki kawai ya tsaya ba, dukkan ku kenan ya shafa. Ke Nafisa, me ya kaki gurin wa'annan matsiyatan ki jawo kanki tsiyar su irin ta gado ya shafe ki kima?" Da take faɗa uwarta duk abin da ya faru, uwar take cewa, "Bar su, tsiya ce da talauci ya musu katutu akai shine bakin ciki sun gare ki. Hasada ko sai dai mutum ya mutu da shi a gidan nan, don babu mai kama kafar mu, dan mun riga da mun musu nisa ko. Haka za su ƙare ɗaki tsiya tsiya kamar malallacin malam, ba komai sai tarin takardu kawai a ciki. Saurayi kuma sai sun ga har ɗan gidan gwamna ma a gidan nan ya zo gurin ki." Sai lokacin Sadauki da ke tsaye daga ƙofar shigowa gidan tun farkon fitinan yana tsaye yana sauraron su. Ran shi ya matuƙar ɓaci irin yadda yake jin ana zagin mahaifiyar shi da 'yan uwan shi akan talauci. Su ma dai sa Amira duk da mace tana musu faɗa bai sa sun fasa mayar musu da amsar zagin da suke musu ba. Don har da Mama Asiya ta shige tsagal cikin fitina tana cewa, "Ai wannan mutanen ku ne ba ku san sherin su ba dama. Da kowa ma bakin ciki suke yi a cikin gidan nan. Ki Amira, shige daga ciki kada in ƙara jin muryar kowanku." Ya tsaye yana nuna musu ƙofar ɗakin su da hannun shi. Ran shaɓace idanuwan sun kaɗa saura ƙirs ya fashe irin yadda ya hasala ɗin. Yaran suka bi bayan uwarsu da ta fara shiga ciki. Ran ta ɓace yayin da ya juya inda taron mutanen gidan suke tsaye ya watsa musu jajayen idanun shi a kansu. "Zo mu tafi kin ji, don wannan mahaukacin yanzu yana iya muna haukan shi akai." Gaba ɗaya suka watse zuwa shi yanzu. A can suka yada zango suna jin sun ci gaba da fitinar su. Yana ji sun ci gaba da fitinar su ya shige ɗakin mahaifiyar tasu shi kuma. Tsawa ya daka wasu Amira akan su yi shiru, haka nan bai son hayaniya, ya isa. To amma yaya, don kawai an raina mu shine kowa ya kwaso sharan shi akan mu zai zuba tsiyar shi? Na ce ya isa haka ko, ya faɗi cikin tsawa, haka yasa gaba ɗaya suka yi shiru da magana. Dan ya kai zaune saman ɗayan kujeran da ya saba zama idan ya shigo gidan, maimakon ya zauna yadda ya saba sai kawai ya yi kwance tare da ɗora hannun shi ɗaya saman kan shi, ɗayan kuma na saman jikin shi. Ya kai wasu mintuna aka gaba ki ɗakin babu wanda ya magana daga cikin su. Bintu ce ta miƙe don shigewa, don dai ita gaskiya zaman ta a ɗakin duka tsorace take da shi ma. Dan take cewa ƙirs ya rage ya kama su da dukan tsiya a ɗakin. Ta kai gab da ƙofar da za ta shiga ta ji yana cewa, "Ke, kama abinci na na fita." Da sauri ta juya zuwa kicin inda ta haɗo mishi abinci kamar yadda ya saba. Wannan karan har da spoons ɗin da ya ce da shi yake ci. Bai musu magana bayan miƙe wani kamar zai ɗauki abincin sai kuma ya buɗe a nan falon ya fara ci a hankali. Maji ya ce daidai zai kai spoon ɗin bakin shi ba tare da ya kalle ta ba. "Ki yaran nan magana su daina shiga harkar mutanen gidan nan, ana zagin ki a banza."
Dan ba zan iya haƙurin wannan mugun zagin da ake miki ba a gidan nan haka nan. Talauci dai ba mu ne muka azawa kanmu ba, Allah ne ya yi mu a haka. Ba yin kanmu ba ne ba ai. Amma mutanen nan duk sun tashi da wannan za su zage ki ke da yaranki. Don tun ina ƙarami nake jin wannan kalmar daga bakin mama da umma a gidan nan. Sai kuma ni da na ja miki wannan gorin na ɗan shaye-shaye da kuma caca da suke cewa ina yi wai. Amma ba komai, Allah na gani shi da ya ɗora min wannan lalura shine zai yaye min shi da kanshi a duk lokacin da ya so. Ke kuma Amira, na roƙe ki da ku yi haƙuri da kowa a gidan nan. Don rayuwar mahaifiyarmu kin dai san ita ba mai son fitina bace ba a ranta. Haka ke Maryam, wannan zuciya taki matsayin ki na mace ki rage shi don gidan wani zaki tafi. Inda Binta take zaune ya kalla ta da watsa mata harara ya ce, ke kuma da sauri Binta dukar da kanta ƙasa a tare da mannewa jikin kujerar da mace take zaune a kai. Ya ce, kada ki yadda na ji an ce kin jawo uwar mu bacin rai a kanki a gidan nan zaki haɗu da ni. Sai lokacin Maji da takaici ya isa ta yi magana ta ce, kai ka tsaya iya iya ku iku, amma banda ka kaɗa da 'yar mutane da bata ji ba bata gani ba. Wanda kowa a gidan nan iyakata da shi mu'amala, ba ruwanta da shiga harkar kowa a cikin gidan nan. Inda na tsaye da ita a nan take bata taka taɓa saka kanta ga harkar kowa ba a cikin gidan nan, ka ji na gaya ma. Don haka ka fita a ido na, kada ka ƙara saka min 'ya a cikin zancen ku, wallahi ka ji na faɗa maka gaskiya. Miƙewa ya ce, kun dai ji abin da na faɗa muku, kowa ta kiyaye akan haka. Barin ɗaki ya kamar da aka tsikara bai koji ba ya fice abin sha lokacin yana jin hargowar Umma daga fat ɗin nasu. Zancen bai ƙare ba nan da mai gidan ya dawo an same shi da zancen yana ji ya ce a kira mashi su Amira da Maryam tun Hajiya Umma ta fita daga gurin shi har Nafisa ɗin. Bayan kowarsu ta shigo tare da uwarta har da Mama Asiya da yaranta mata. Yana cin abinci shi hankali kwance, Hajiya Kubra da ke girki daga gefen shi suna zuba soyayyan su cikin style. Alhaji, kai fa ka ce a kira mu kuma ka bar mu a zaune kana harkan gaban ka. In ji Mama Asiya da kishi ya kumaita a lokacin irin na yadda yake yi da Momi. Momi ta ce, ki Hajiya Asiya, ko so ke kuma ya bar cin abincin ya tsaya shirman kishin ku na kullum da baku san an girma ba har yara sun fara irin shi su ma. Kada ki fara, kar ki so mu gaya magana banza, wallahi yanzu na aji mu a gidan nan don ke ba ki da kunya. Kowa so ke ya bi ki kamar yadda kika mayar da shi a gurin ki. Alhaji wanda ya gama wanke hannun shi da Hajiya Kubra ke zuba mishi ruwa ya ce ta mayar da ke cewa da su. Ta mayar da wa wai ni kowa. Shiru ta nan ta san idan ta tanka yanzu zai iya watse ta a gaban kowa, babu ruwan shi da yara a gurin. Gurin Amira ya juya yana cewa, mama na yanzu man ku ki faɗa min wai kun taru kun wa Nafisa duka yau a gidan nan. Sai kuma juya gurin Maje yana faɗin, ina ba ƙwayar taki, ita ba za ta zo ba ne ba dan na san ba a dukan Nafisa ba ta saka hannu ba ita ma. Nafisa ta yi barar ta ce, wallahi da na ci ubanta ko. Murmushi ta da duban Umma ya ce, kin da ji irin tarbiyyar taki ko? Ya ce wa ‘yar mama Asiya karama Hauwa, kira min yarinyar da ke ɗakin mai jidda ta zo da sauri. Yarinyar ta miƙe zuwa kiran Bintu. Tana shiga ba ko sallama Bintu da ke zaune hankali a tashe ta kura wa TV ido. Sai dai hankalin ta ba a kallon TV yake ba. Jita an ce, ke yar ƙauye, babana na kiran ki. Ta da watsa mata harara tana yatsa da fuska ta da bin ɗakin da kallon wulakanci. Ta juya da sauri Bintu ta jawo hijab ɗinta da ke gefe har ƙasa ta sanya abinta. Ta da bin bayan yarinyar don bata san ma falon abban nasu ba duk zaman da ta yi ba a gidan ba. Domin ko ita dai babu ruwanta da sanin komai. Sai ta jawo ƙofar ɗakin Maji da za ta fito ta sa ki ta bar ɗakin da ki ɗin a hannunta. Inda ta ga Hauwa ta shiga nan ta shiga ita ma tare da sallama ɗauke a bakinta. Maji ta Hajiya Kubra sai Alhajin ne suka karɓa mata sallaman da ta yi. Ta da samun guri ta tsugunna. Tana sunkuyar da kanta ƙasa tana faɗin, ina wuni baba? Cikin ladabi tare da sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, tare da nuna ta da hannu, kun gani? Sannan ya karɓa mata gaisuwar nata ya ce, ku diba ki Asiya da kika same ni kan mai jidda ta ɗauko baƙon yarinya ta kamin gida. Kin ga abin da ta bi ta jawo a jikinta, tarbiyya da nutsuwa da sanin ya kamata. Ga 'yar ƙauyen 'yar makwabtan da kika ce. Hajiya Kubra ta ce, kai Allah dai ya sauƙa. Idan kuma an yi magana a ce wai wani ke yin hasada. Ke kura, wai me yake so na da shi ne wai? Ki faɗa min don kin san daidai nake da ke wallahi. Ai ka ji magana kenan yanzu, ku dakata da wannan, ba shi na kira ku ba ai a nan ba. Ina son na san me ya kai har ke Amira kuka taru kuka da ki Nafisa yau a gidan nan. An yi magana kuma uwarku ta ɗaure muku har ita ta shiga zancen. Ana kuma mahaukacin wanku shi ma ya shigo ya saya ya shiga shi ma. Nafisa tare da ta da zancen da cewa, baba, bakin ciki da fa kawai dan sun ga ana zuwa guri nan su ba a zuwa kiran su kamar sauran 'yan mata shi ya sanya. Allah ya ce idan a gidan nan har ake haka banda labari Nafisa, Allah ya kyauta kawai ce tare da girgiza kan shi kin takaici yana kaɗa kafan shi irin na magidantan nan da abu ya daure wa kai matuƙa. Ya ce ke tare da kallon inda Bintu take zaune ya ce, me ya sunan ki ma? Ta ce a hankali, Bintu baba. Ya yi murmushin manya ce, Fatima Bintu kenan ko? Eh baba, ta bashi amsa ya ce, ki faɗa min abin da kika sani akan faɗin da aka yi a gidan nan yau.
Shiru Bintu ta na ɗan lokaci kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma can ta ce, Baba muna ɗaki bayan Anta Amira ta shigo gidan nan ta fara bashi labarin abin da ta sani, irin kalamin da kowa faɗi har marin da Maryam ta yi Nafisa ɗin. Amma Maryam wallahi kin kyauta min wallahi, in ji Hajiya Kubra ta da kallon gurin da Maryam take zaune. Eh zaki faɗa haka tun da ba yarki aka yi wa hakan ba a gidan nan ba. Hajiya Umma ce uwar gidansu mahaifiyar Nafisa take faɗin haka cikin ɓacin rai. Ba tare da Alhaji ya kalli wurin da take bai ce, Kubra ba na son na ƙara jin bakin ki a zancen nan. Daga haka ya shiru bai ƙara cewa komai ba. Ya juya gurin Umma ya ce, to kin ji ke Maimuna zagin uwarsu ta yi har ɗakin ta kuma tana zaune babu kunya don kawai an ɓata mata rai akan saurayinta da ya zo kiranta ba faɗa mata ba. Alhaji kada ka juya zancen nan fa. Duka min yafa kuma aka yi kuma shine na zo na faɗa maka domin ka ɗauki mataki akai. Ya ce wani mataki zan ɗauka idan ke ce su Amira suka shiga gidanki suka miki haka a gabanki, wani mataki yaran da ke wurinki za su ɗaukan masu? Shiru Umma ta ya ce ba amsa kenan, sun yi daidai kenan ko? Ta ce yanzu me kake son na ce ne tunda na fahimci ka ɗaure musu gindi akan abin da suka yi sun yi daidai kenan. Ya ce kin taɓa ganin mai kai ƙara yayi nasara gurin mai da magana balle har da cin mutunci uwa a ciki? Ai ko ke ne suka kawo ta kaka akai aka yi musu hakan, iya matakin da zan iya ɗauka kenan akan su, kin ji na faɗa miki. Ke kuma Nafisa wani yaro ne yake zuwa gurin ki gidan nan? Ban sani ba har kike iya tsayawa kiki wa ƴan uwanki cin mutunci akan shi don ya aiko kiran ki ba a faɗa miki ba. Ranki ya biya ɓaci duki biki biya ki har aiki har ɗaki kina zagin ta don samun guri ko? Shiru Amira ta tare da dukar da kanta cikin tsawa ya daka mata tsawa yana faɗa. Ba da ke nake ba nace dan gidan uban waye ke zuwa gurin naki gidan nan har ƙofar gidana. Sai ga Nafisa tana hawaye dan daga ita har uwarta ba za su ce su zaci abin zai juye musu har haka ba a lokaci guda. Yace tunda aure kike so ba karatu ba sai ki turo min yaron ya zo a yi magana aure da shi. Ya juya gurin Hajiya Umma ya ce Maimuna yanzu saboda Allah kin san yarinyar nan tana tara min samari a ƙofar gida haka shi da baki faɗa ba saboda Allah da girman ki. Idan da dan wani ne yake yin hakan da fa a gurin ki za a fara jin wannan labarin. Yanzu dai na fahimci ka juya maganar nan ya zama laifi akan mu ko? Shikenan ni da diyana ba mu da suka kan ƴan mayan gida kan ƴan mayan gidanka ɗiyanka a cikin gidan nan kenan. Duk abin da suka shine daidai mu ba mu daidai ba. In da duk wayannan marasa mutuncin yaran Hauwan ne ka ɗaure gindi ai su je su ta yi kawai. Ba sabon al'amari ba ne ba, ga san daga nan ga dan maye sai yan iska da ta bi ta tara mana a cikin gida. Ta miƙe fu ta fita daga ɗaki inda shi ma bita da kallon takaici, amma Mama Asiya ma miƙewa ta tana fita tana faɗin babu dai adalci yanzu a cikin gidan nan kwata-kwata. A ɗakin mutum kuma a ce wai shine bai da gaskiya don samun wuri da ɗaurin gindi kawai. Ya juya inda yaran suke ya ƙara musu faɗa akan baya son ya ƙara jin fitina daga gare su ko ya ɓata mai shiri. Gaba ɗaya suka miƙe suka bi bayan uwayensu ransa a matuƙar ɓace su ma. Suna ganin ba a yi shari'an gaskiya ba a wurin don su ne da gaskiya amma mahaifinsu ya danne masa gaskiya. Bintu ma gani yaran sun miƙe sa ta miƙewa ta bayan su, amma sai ta ji muryar baba yana cewa ke Fatima, sai ta koma ta tsuguna don ta ji me zai ce mata din. Yace ba na son na je an ce kin saka kanki a harkar cikin gidan nan kamar yadda ban taɓa samun labarin banza a kanki ba, don haka ki kiyaye kin ji ko? Ta amsa da to baba na gode, ta miƙe ta bar ɗakin da tsoro ya cika mata zuciyarta. Ta samu su Amira suna jiran ta ta kawo musu kiɗin ƙofar su da ta rufe masu. Hawa ki ci gaba da haƙuri don an ce dan kuka mai ja uwar shi cifa, yau da yaran ki bugu ɗaya ake musu akan ki akan ɗanki ɗaya da ya samu matsala. Don haka sai kin toshe kunnuwanki don babba da yaro da shi zai zage ku, duk wanda ya tashi a magana guda zai fake ya harbe ki da shi. Sai kuma ya jijjiga kanshi a cikin takaici da jin zafin Sadauki a ran shi ya ce Allah ya kyauta. Sai lokacin Hajiya Kubra ta yi magana ta ce rashin da tunani ne ga mutane, ai wannan matsalar da ta shafi kowa a gidan nan ne don ba nata ba ne ba ita kaɗai. Amma haƙuri da addu'a bai bar komai ba. Allah ya sauƙa ya kiyaye gaba kawai za a ce. Maji ta miƙe ta da cewa na gode Alhaji, ranta babu daɗi ya bi ta da kallon tausayi kawai. Har ta kai ƙofa Hajiya Kubra ta ce gobe dai ba aiki don Allah ki ara min yarki ta taya ni gyaran ɗaki na. Ta juyo tana cewa wai Fatima Allah ya kai mu goben. Ai ta yarinya ce ba ƙiuya, ba ta jin nauyin jikinta ko kaɗan. A ɗaki ta samu su Amira suna dariya, Bintu ta rufe ƙofa da za ta fita daga ɗakin. Ta ce ba dole ba, dan ni wallahi yanzu abin ma har tsoro yake bani. Mutane sun zama ga baki ɗaya babu tsoron Allah. Wannan kenan. Sadauki yana fita shi yake kamar yana taka ƙaya dan ɓacin rai, duk wanda ya gan shi, duk wanda yanzu ya tashi yin zagi a shi kenan sai ya zagi uwar shi kenan, akan shi ake uwar shi gori irin haka. Ya ma dai gode wa Allah da jiya bai sha komai ba. Da ya niyyar shan sai ya fasa kuma dan ya sayo da gorin da za a yi majima akan shi Allah kaɗai san irinsa. Gashi sai da ya zuba kwayan a bakin shi sai ya ji kamar an ce ya furzo shi waje. Duk ya zube sa ƙasa suka narke yana kallon su. Har ya kusa filin ƙwallon zuciyar sai faman sake-sake take masa.
Kan abin da zai yi wanda zai sa Maji ta ɗan sanyi a kan shi. Amma ya rasa mafita akan hakan, haka ya samu wuri ya zauna ranan yana kallon masu ƙwallo kawai, ya kasa tsinana wa kanshi komai a lokacin, sai faman kulawa da kullawa da warwarewa yake shi kaɗai a ran shi. Abin duniya duk ya biya dame shi. Wannan kenan. Nokin ɗin ƙofan yake a hankali yayin take jin sautin kiɗa yana tashi daga ciki. Sai dai ba da niyan buɗe mata ɗakin a lokacin. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.